Tabaraka wa ta'ala, shi ya cancanta a yabe shi kuma a gode masa. Muna yi wa Allah ta'ala godiya wanda ya sanya zikiri da ambaton shi yana daga cikin manya-manyan ibadu da aka umarce mu ma'aikata a rayuwa, kuma yana cikin ibadun da suka fi kowane ibada sauƙi. Allah shine abin ambato, abin yawa zikiri da dukkan wani harshe, shine abin yawa godiya akan kowane kyautatawa da ya yi kuma a kowane hali. Muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci halittu duka gaba ɗaya don su bauta masa, kuma ya bayyana musu ayoyinsa don su gane shi, su san shi, su girmama shi, kuma ya sauwaƙa musu hanyoyin da za su sadu zuwa gare shi don su haɗu da shi ɗin. Allah shi ne ma'abucin falala mai girma, ma'abucin alcin alƙarshi mai karamci, shi ne mai alheri mai yalwa. Ya cancanci yabo, ya cancanci a girmama shi. Allah shi ne ya sanya zikiri shi ne dashen gidan aljanna gaba ɗaya. Zikiri dashe na bishiyoyin gidan aljanna shi ne zikiri. Aljanna wuri ne wanda yake mai turbaya mai kyau, mai ruwa mai daɗi, dashenta kuma shine ambaton Allah. Ina shaidawa babu mun bauta da cancanta da dacewa sai Allah Tabaraka wa ta'ala shi shi kadai. Kuma ina shaida annabi Muhammadu bawan Allah ne ko manzon Allah ne, shi ya koya mana zikiri, ya koya mana ambaton Allah tare da sahabbansa wanda suka bi shi da kyautatawa har zuwa ranar ƙarshe. Ya ku yan uwana, musulunci bai gushe ba yana kwadaitar da mu mu rinka bibiyan hanyoyi na alkhairi da za su isar da mu zuwa ga Ubangiji. Zaman lafiyar mutum shine ya zama yana da zaman lafiya da sulhu tsakaninsa da mahaliccinsa Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk abin da za ka yi ya zama baka da matsala tsakaninka da Allah. Amma dan ka shirya da kowa a duniya amma kana da matsala tsakaninka da Ubangiji, to ka shiga uku, kuma baka ci sa zuwa duniya ba. Allah ya nuna mana hanyoyi da dama da za mu bi mu samu kusanci gare shi. Kullum Allah cewa yake bawa ya kusance shi, ya matse shi, ya kusance shi, ya matse shi. To daga cikin hanyoyin da ake samun kusanci zuwa ga Allah shine yin zikiri da ambatan shi tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce ku tuna da ni, shine zikiri, ni ma zan tuna da ku. Fazkuruni azkurkum. Duk wanda ya tuna da Allah ya yi zikiri, shi ma Allah zai tuna da shi. Kana so Allah ya tuna da kai, Allah ya taimake ka, Allah ya maka kaza, to ka rinka ambatan shi. Ku ambace ni, ni ma zan ambace ku. Ku gode mun, kar ku butulce mun, inji Allah. Allah ya ce ambaton Allah, zikiri shine babban abu. Wala zikrullahi akbar. Manzo Allah ya ce akwai wasu kalmomi guda biyu masu sauƙi a harshen ɗan adam, masu nauyi a sikeli, ba su da wahala faɗa. Kalimatani khafifatani ala lisani, kuma Allah yana son su, habibatani ila rahmani. Su ne subhanallah wa bihamdihi, subhanallah alazim. Waɗannan kalmomi ne ba su da wahalan faɗa. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah alazim. Allah yana son su. Da haka duk wanda yake so Allah ya so shi ya yawaita subhanallah wa bihamdihi, subhanallah alazim. Kana zaune sai kai guda 100 nawa, ba wahala ba nauyi, ba sai ka ƙara mai a mota ba. Abu ne mai sauƙin faɗa ƙwarai da gaske. Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa a cikin alhadisul qudsi, ni fa ina inda bawa na yake zato na, in ji Allah. Ana inda zanni abdi bi, kuma ina tare da shi duk lokacin da ya ambace ni. Duk lokacin da bawa na ya tunani yayi zikiri, to ina tare da shi. Wa ana ma'ahu idza zakarani, ko wa ana ma'ahu idza da'ani. Allah ya ce in bawa ya ambace ni, ni ma sai na ambace shi. In ya ambace ni a karan kansa, ni kuma sai ana ambace shi a cikin manya-manyan mala'iku. A nan kana zikiri, Allah yana ta ambatonka Tare da manya-manyan mala'iku, yana yabanka, yana faɗan alkhairi a kanka. Akwai abin da ya wuce wannan? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce almufarriduna sun riga kowa. Sahabbai suka ce su mufarridun? Sai ya ce su ne masu ambaton Allah da yawa. Ya ku yan uwana, an hana mu mu aikata zikiri na bid'a, an hana mu mu aikata zikirin da ba shi da tushe, ba shi da asali, amma kuma an umarce mu mu aikata zikiri wanda ya zo a nasi. Mutum ya ƙaurace wa zikirin bid'a, kuma sai ya zo ka ga ya wayi gari baya yin zikirin sunna. Rayuwar ɗan adam gaba ɗaya a cike take da zikiri, kuma da zikiri ne zuciyar mutum take rayuwa, take haɓaka, ya ji daɗi shi musulmi ne, ya ji ɗanɗanon imani. Zaqa ta'amul iman man radiya billahi rabba. To amma abun mamaki sai kaga wani ya ƙaurace wa zikirin na bid'ar baya yi, to kuma na sunnar ma baya yi. Karatun Qur'ani zikiri ne, babban zikiri. Ka riƙe shi, ka lazimce shi, ka cika sikelinka da lada mai tarin yawa da za ka yi mamaki ran tashin kiyama wallahi. Salatin annabi zikiri ne, ka yawaita shi, ka wayi gari a kiyama ka ganka dab da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Dan ya faɗa hadisi ya ce wanda ya fi kowa kusanci da ni a cikin ku shine aksarukum alayya salata, wanda ya fi yawan yi mun salati a cikin ku. Tasbihi, tahmidi, tahlili, hauƙala, hailala, duka waɗannan abubuwa ne da ake da buƙata bawa ya yi ta yi yana ambaton Allah da su. Manzo Allah ce kar ka gushe sallallahu alaihi wasallam face harshenka yana ɗanye wajen ambaton Allah ko kiran Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma waye ya samu wannan falala? Waye yake kusa da Allah? Ina shaida muku babu wani mutum mai rayuwa mai daɗi wallahi sama da mutumin da yake rayuwa akan zikirin Allah. Wallahi malam ba a gani ne a rubuce a fili shi yasa, amma duk mai yawan kusantar Ubangiji da zikiri wallahi shine yafi kowa samun rayuwa, yafi kowa kwanciyar hankali da nutsuwa. Raha kalbiya, tumanina, sakina, kwanciyar hankali, nutsuwa da Allah zai zuba masa. Saboda Allah ce ala bi zikrillahi tatma'innu. Yau mutum yana cikin damuwa, kaga mutum ya tashi da daddare yana ta buge-buge shi kadai, sai matarsa ta danne. Wallahi wani ihu yake ya ta ihu a gado saboda da ya zo kwanciya baya zikiri. Wataƙila ma akan wani aljini ya kwanta bai sani ba. To duk abin da annabi ya ce musulmi in zai yi na ambaton Allah baya yi. Yanzu mutane fa malam da wayarsu ita ce zikirinsu, da chatting yake bacci. Ko mutuwa ce ta zo masa wallahi ya gama kalle-kalle, ya gama wannan chatting din da shi zai mutu. Masifa kenan. Waye a cikinmu yake iya kashe wayar ya ajiye ta, ya zauna a gadonsa, ya yi zikirin nan, ya shafa jikinsa, ya yi duk azkar da annabi ya ce a yi, ya yi bacci, ya kwanta ta ɓangaren shi na dama, ya kwanta da alwala. Amma ina, wani ma a ƙarƙashin gado yake tarar da wayarsa da asuba, saboda yana kallo ya jefar da ita, da haka ya wuce ya tafi. Kuma wani daga nan yake tafiya wallahi baya dawowa. Da yawa waɗanda gadonsu na kwanciya wallahi suke tafiya. Wannan gafala, wannan rabkana, wannan gudun Allah, wannan nesantar Ubangiji da rashin zikiri da ambatan Allah ya yi yawa. In za ka shiga masallaci ba ka yi, in za ka fita ma ba ka yi, in ka zauna ma waya ce a hannunka. Yanzu hudubar juma'an nan da ake, wani chatting yake yi, ya gama kwashe kansa albarka da duk ake samu a cikin hudubar. Da yawa wallahi, da ya zauna zaman banza shi a wajensa, gwanda ya buɗe wayarsa ya ta ba da ansar WhatsApp ɗinsa da aka bashi, da ya ta duba Facebook ɗinsa. Da yawa, da maza da mata da yawa a masallacin juma'a ana yi saboda ghafla, saboda rafkana. Ya manta cewa aka yi ko motsi ka tashi ka taba wani ko ka yi magana a juma'a ana huɗu ba a yi. Amma shi yana iya kallon wani abu ya duba a waya har ma ya yi dariya har ya kashe. Duka yana cikin huɗuba. Huɗuba ba wasa ba ce. Da aka ku ambaci Allah sai Allah ya ambace ku.
Ku girmama Allah, sai Allah ya girmama ku. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi bayani cikin hadisansa masu yawa. A dunkule malamai suka yi bayani cewa babu abinda ɗan adam yake wutar da lokacinsa mai albarka a cikinsa irin wato zikirin Allah. Kuma ba abinda ɗan adam yake samun kusanci zuwa ga Allah da wuri da shi irin zikirin Allah, ambatan Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma shine abinda mabudin alkhairi ga bawa duniya da lahira. Da zikiri zuciya take rayuwa, wa bi zikiri hayatul qalb. Kuma zikiri shine abincin zuciya, abincin ran ɗan adam. Idan ɗan adam baya ambatan Allah, ya rasa zikiri, to ya zama bai da bambanci da gangan jikin da aka hana shi abinci. Allah ya ce da shi ne za ku samu nutsuwa. Ibn Taymiyyah yana cewa rahimahullah, zikiri da zuciyar ɗan adam kamar kifi ne da ruwa. Duk lokacin da kifi aka cire shi a cikin ruwa, to mutuwarsa ta zo. Ba yanda za a yi kifi ya rayu akan fago haka. To har yace kuma duk lokacin da aka raba ɗan adam da zikiri da ambatan Allah, to shi ma kamar matacce yake, bai da bambanci da wanda yake matacce ne, ya mutu saboda baya ambatan Allah, ko da yana tafiya a bayan ƙasa. To kaga wanda ya mutu a man kana hayyan maitan, yanzu wanda yake matacce daidai yake da wanda yake raye, ba iri ɗaya ba ne. Yanzu ka duba, in za ka kwanta bacci aka ce kai zikiri, in za ka tashi kai zikiri, in za ka shiga banɗaki kai zikiri, in za ka fito kai zikiri, in za ka bar gidanka za ka fita kai zikiri, in za ka hau abin hawanka kai zikiri, in za ka shiga kasuwa kai zikiri, idan ka zo fitowa akwai zikiri, in za ka dawo gidanka akwai zikiri, in za ka ci abinci akwai zikiri, in ka gama cin abinci akwai zikiri, in za ka duk abin da za ka yi akwai zikiri. Idan kana tafiya ka hau tudu kaga kana yin hawa akwai zikiri, in ƙasa ƙasa kake gangara akwai zikiri, in a masallaci kake akwai zikiri, idan majalisi ka zauna za ka tashi akwai zikiri, in hiran ma kai za ka tashi a wani guri akwai zikiri. Ku gaya mun inda rayuwar ɗan adam take ba zikiri. Allah ya gama mana komai, amma muna cikin ghafla, muna cikin rafkana. Allah tabaraka wa ta'ala ya yi umarni da zikiri a cikin Alƙur'ani, ya kwaɗaitar kuma ya yabi masu yin zikiri yabo mai yawan gaske. Ya ce ya ku masu imani ku fa ambaci Allah fa ambato fa mai yawa. Ya ayyuhal ladina amanu dhkurullah, sai ce zikran kathira, shine ibadar da Allah ya ce ayi kuma ayi da yawa. Da haka ba a gajiya dan an yi da safe a ƙara da azar, ba a gajiya dan an yi da la'asar a ƙara da magariba. Akwai zikirin safiya, akwai wanda rana ta raba, akwai na yammaci, akwai na shiga kasuwa, akwai na shiga daji, akwai wanda in iska ta taso, akwai wanda in ranka ya ɓaci, akwai wanda in shaidan ya zo maka kusa, akwai wanda in ka yi fushi. Komi ba akwai zikiri. Akwai na shiga makabarta, akwai na hawa jirgi, akwai na shiga kasuwa, akwai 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 ko ina akwai ambaton Allah. Dan a nuna ma ba za ka taɓa yin rayuwa ingantacciya mai daɗi ba ba tare da me zikiri da ambaton Allah ba. Ku duba wani abun mamaki malam, aikin hajji gaba ɗaya sallah ne, zikiri, ambaton Allah. Amma daga ƙarshen aikin hajji Allah ce fa idza qadaytum manasikakum, in kun gama manasik, kun gama ayyukan hajjin ku duka, fa labbaika Allahumma labbaika ne, Allahumma kaza, Allahumma kaza, addu'a a dawafi, addu'a a Hajar al-Aswad, addu'a a tsakanin rukunin yamani, addu'a wajen shan Zamzam, addu'a akan Safa, addu'a tafiya tsakanin Safa da Marwa, addu'a akan Marwa, addu'a dawowa, addu'a tafiya, addu'a dawowa, addu'a tafiya, addu'a dawowa, addu'a tafiya, addu'a dawowa, addu'a tafiya, har kai guda bakwai. Addu'a tafiya Arfa, addu'a zaman Mina, Addu'a wajen jifan shedan. Shedan ba za ka je ka jefa, in kai jifan nan na farko sai ka tsaya ka yi addu'a. In ka je kai na biyu sai ka tsaya ka yi addu'a. Idan za ka yanka dabba ta hadaya, addu'a. Idan ka je za ka yi dawaful hajji, addu'a. Zikiri. Amma Allah ya ce fa idza qadaytum manasikakum, in kun gama manasik ibada ku ta aikin hajji, to ku daɗa yin zikiri. Fazkurullah ka zikrikum aba'akum aw ashadda dhikra. Ku ambaci Allah kamar yadda kuke ambatan iyayen ko sama da haka, bal sama da yanda kuke kiran iyayenku. Ita ce ibada da ake so a yi ta yi, a yi ta yi, a yi ta yi. Kun san me yasa? Saboda matuƙar ɗan adam yana so ya rayu rayuwa mai inganci mai daɗi, to wallahi ya ringa ambatan Allah. Malam, ko Qur'ani ne ka buɗe ka karanta izu ɗaya, izu biyu, ka gama, ka shafa kai addu'a, wallahi ka ji wata nutsuwa ta daban. Kuma wallahi zaka ga mutane hankalinsa a tashe, a ɗimauce, a gigice. Wallahi sai ga Allah ya baka nutsuwa. Ka san me? Saboda tazkurullah wa tazkuruhu wa tazkuruhu kathiran miraran wa tikrara, kana yawan yi. Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yana yin bayani cewa daga Nana Aisha, babu wani lokaci da zai wuce wa dan adam baya ambaton Allah a ciki face sai yayi hasara da nadama akan wannan lokacin. Duk wanda ya bar wata minti ko wata sa'a ko wani lokaci, wallahi baccin mu in aka lissafa mana baccin mu bayan mun mutu, iya wato awannin da muka ɗauka muna yin bacci, wallahi mutum sai yayi nadama. Kuma yanzu in kana so ka gwada lissafi ka gani irin baccin da kake, in shekara ta zo ƙarshe ko to ka buga ka ga awannin da kai na bacci, awannin da kai na buge-buge, ka ga baccin da kai kayi zikiri ka ambaci Allah, wannan duk ya tauba kai ba. Sai dai wataƙila in kai mumini ne mai imani ne, ka saba kana wata ibada, Allah ci gaba da rubuta maka lada. To sai mutum ya yi nadama akan lokacin sa ranar tashin alƙiyama, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ibnu Abbas ke cewa da Allah ya ce ku ambaci Allah ambaton masu yawa ya ku masu imani, shine ku rinka ambaton Allah fil laili wan nahar, dare da rana. Akwai zikiri na rana, ga sunan na gaya muku. Akwai zikiri na dare. Malam, akan je a zauna haka kurin ka fuskanci alƙibla kai ta buga zikiri, ka ta subhanallah, in ka gaji ka dawo kai ta alhamdulillah, ba irgawa, kai ta la ilaha illallah, idan ka gaji kai ta salatin annabi. Jama'a, wannan shine sunna. Idan an ce kada a daki ƙirji a yi, to akwai kuma na zama cikin nutsuwa kana yi, makocinka bai ma san kana yi ba, kana yi matarka ba ta san kana yi ba. Daga kasuwa zuwa gida, idan kana so zaka iya la ilaha illallah ɗaruruka. Daga gida zuwa makaranta zaka iya zikiri mai tarin yawa. A shagonka, a kasuwa, kana zaune kana sana'a, zaman da kake zaka iya zikiri mai tarin yawa da wani wanda kila a makaranta ma bai iya yi ba. Ga furas, ga opportunities, damammaki da Ubangiji ya ba mu da za mu ambaci Allah, amma wallahi shaidan mantar da mu yake. Sai ka rafkana, ka shagalta da wani abu. Yace ka ambaci Allah dare da rana, ka ambaci Allah kana zaune a gida ko kana kan tafiya, ka ambaci Allah lokacin kana cikin farin ciki ko kana cikin bakin ciki, kana cikin yalwa ko kana cikin matsi ko kana cikin ciwo. Ibnu Taymiyya yake cewa duk wanda ya lazimci zikirin da muallimul khairi, mai koyar da alkhairi, ya koya mana, shine manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kamar zikirin shiga masallaci, zikirin fita masallaci, zikirin shiga banɗaki, zikirin fita daga banɗaki, zikirin farkawa daga bacci, zikirin fara cin abinci, zikirin gama abinci, zikirin saka sutura da sauransu. Yace to ai wannan ya shiga cikin wazakirin Allah kasiran wa zakirati. Yanzu malam, kaga wannan rigar, duk da zaka sa ta akwai zikiri. Duk wandan da zaka cire, inda zaka sa riga akwai zikiri. Amma da Allah ya shedan yake barin mutum ya tunawa an za mu sa wando sai mun yi zikiri. Kullum sai mun saka riga, sai mun saka wando. To kuma akwai zikiri in sabuwar tufafi ne akwai zikiri, idan tsohon tufafi ne akwai zikiri. Ina yi wa 'yan uwana musulmi wasiya da wannan babban littafi, ƙarami a hajami, ƙarami a ido, amma babba ne a cikin fa'ida da aiki, shine littafin Hisnul Muslim. Kada mutum musulmi ya kuskure ya rayu bai karanta wannan littafi ba, bai haddace addu'o'in da ke ciki ba, bai yi mu'amala da wannan littafi ba, shi da iyalinsa gaba ɗaya. Abu Darda yana cewa in sanar da ku abin da ya fi komai alkhairi cikin ayyukanku, Kuma wanda ya fi tsarki a wajen mamallakin ku, kuma wanda zai fi ɗaga muku daraja ranar kiyama, kuma shi ya fi muku ku ciyar da zinare da azurfa. Zikiri ya fi ba da kuɗi fa, wallahi zikiri ya fi ba da kuɗi. Khairul lakum, ya ce, min infaqi dhahabi wal wariq. Zikiri ya fi ka haɗu da abokin gaba fa. Wa khairul lakum min an talqaw aduwwakum fatadribu anaqakum wa yadribu a'naqakum a'naqahum wa yadribu anaqakum. Suka ce ƙwarai ko ya manzan Allah. Yace zikrullah, ambatan Allah duk ya fi waɗannan abun gaba ɗaya. Allahu akbar. Daga cikin fa'idodin zikiri, yana koran shaidan. Duk wanda yake so ya nisanci shaidan, ya guji shaidan, to yawaita ambatan Allah. Gashi nan kana da tasbihi bila adadin, subhanallahi kawai in ga dama za ka yi bila adadin barkate, la ilaha illallah, la ilaha illallah bila adadin, ko la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu bila adadin, ko istighfari, istighfari, ko salatin annabi bila adadin. To zaka kori shaidan, kuma zai kuɓutar da kai daga makircin shaidan. Zikiri kamar wata katanga ce mai tsaro. Ibn al-Qayyim, Allah ya masa rahama, yake cewa gangan jikin da ake zikiri da wanda ba a yi akwai bambanci. Duk gangan jikin da ake zikiri kamar wannan ginin ne, an inganta shi, an sa masa siminti, an yi masa filasta, aka sa masa tile, aka inganta shi. Kai, ba ƙaramin abu ne zai dake shi ya fasa shi ba. To ya ce gangan jikin mutum ma yana inganta shi, ya ba shi kariya daga dukkan cututtuka da bala'ai na duniya da ka iya tunkarar ɗan adam. Ya ce jikin da ake zikiri, ake ambatan Allah, ko wata masifa ko sammu ko sihiri ko wani abu na cutarwa aka jeho masa shi, to idan ya zo sai dai ya bugi jikin ya faɗi a ƙasa. Me yasa? Saboda hisnul hasin ne, katanga ce mai ƙarfi. Ka dafa kanka ba da dafa'in 'yan gargajiya ba, da dafa'i na sunna. Ba kowace masifa ce za ta iya ratsa ka ba. Idan wani abin ya zo sai ya faɗi ƙasa, sai dai ya samu matarka ko ya samu ɗanka ko ya samu na kusa da kai, amma kai dai Allah ya ba kariya. Saboda me? Allah ya baka tsaro na musamman saboda yawan ambatansa da kake. Haka Ibn Qayyim ya faɗa, Allah ya yi masa rahama. Duk wanda ya bar zikiri, ya bar ambatan Allah, to yana tare da shaidan, ya zama abokinsa. In dai baka zikirin nan da ake faɗa, to wallahi ka sani shaidan shine abokinka. Kullum kana cikin bakin ciki, kullum fada da iyalinka, kullum fada da abokananka, kullum gaba, ka kasa yin bacci. Wani ya ce wallahi sai in ta birgima ne awanni ba na iya bacci. Kai zikiri ka gani, nan da nan baccin zai zo. Kana kasa bacci, kama subhanallahi walhamdulillah kai ta bugawa, wallahi dai ka ji ka tafi. Tuntunin bakin cikin da zai hana ka baccin zaka kore shi. Damuwa, zikiri yana maganin damuwa. Jininka ya hau ɗari kaza, kana cikin bakin ciki, kullum ka rasa me yake maka daɗi, kama zikiri ka sha mamaki, wallahi sai dai ka ba wani labari. Kuma ba yanda za a yi wanda yake zikiri fa ka gan shi a wargaje, ka gan shi a gigice. In ka ga mutum a gigice, wani lafiya kuwa? To ya bar Allah ne ko ya bar zikiri. Amma matuƙar yana zikiri, ko masifa ta same shi, Allah yana sauƙaƙa masifar ta zo mai cikin sauƙi. Fa'idojin zikiri a baki ba za a iya faɗa ba. Da haka ɗan adam, ko in ce mutum, yana samun salama, kwanciyar hankali da nutsuwa da ambaton Allah ne tabaraka wa ta'ala. Sannan zikiri yana raba mutum da munafurci. In Allah ya so ya da wanda ya lazimci ambaton Allah, to ya fita daga layin munafukai. Saboda Allah ya ba da labari cewa su munafukai ba sa aiki dan Allah, yura'una nas wala yadhkuruna Allah illa qalila. Ga aiki ba dan Allah ba, aiki dan neman suna, aiki dan riya, na yi dan a san ina yi, na bayar dan a san na bayar, na yi wa wani dan a san na yi. Sannan kuma mutum ya zo baya ambatan Allah. Munafiki ba yadda za a ambaci Allah, baya yi, baya iyawa. Ko ya fara sai ya bari, kaɗan yake yi. Wala yadhkuruna Allah illa qalila muzabzabina bayna dhalika la ilaha ula wala ilaha ula. Baya iya zikiri.
Da haka ina jiye maka tsoron in kaga zikiri yana maka nauyi, je ka gwada imaninka. In kaga baka iya zama ka ambaci Allah yana damunka, to kar fa ka shiga layin munafukai. Da haka hirz ne li sahibihi minan nifaq. Duk wanda yake ambatan Allah, Allah zai bashi kariya daga munafurci. Sannan zai samu farin ciki da kwanciyar hankali da raha kalbiya, kamar yadda Qur'ani ya faɗa. Bayan wannan jama'a, da zikiri ake samun kankarar zunubi. In dai mutum yana zikiri, to wallahi Allah zai share mai zunubinsa. Ko baka ce fa astaghfirullah ba, in dai kana ambatan Allah, automatically zikirin yana cinye zunubi ne ai. Tasbihin ka yana cinye zunubinka, karatun Qur'anin ka yana cinye zunubinka, hailalarka tana cinye zunubinka. Ya huttul khataya wa yuzhibuha. Sannan kuma ana kuɓutar da mai zikiri daga azabar Allah. Duk wanda yake zikiri yana ambatan Allah, Allah zai bashi kariya daga azabarsa. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi ingantacce, manzo Allah ya sanar da mu cewa duk wanda ya ce la ilaha illallah, Imam Ahmad ya rawaito shi a Musnad, wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir, a rana ɗaya ya faɗi wannan sau 100, ya ce wallahi za a bashi ladan kamar ya yanta baiwa guda 10. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu zikiri ne kai guda 100 a rana, za a baka kamar ka yanta baiwa guda 10. Idlu ashru raqaba. Allah kuma sannan za a rubuta maka lada guda 100, sannan za a yafe maka kuskure da ka aikata guda 100. Kuma a wannan rana gaba ɗaya la ilaha illallah nan naka wa da la sharika lahu da kai ta watakila bayan asubahi kafin ka tashi, kanat lahu hirzan min ash-shaytan, za ta baka kariya daga sharrin shaidan, daga rudin shaidan, daga fitinar shaidan. Wa yake samu ya samu wani kariya na musamman kafin ya fita? Yi la ilaha illallah wa da la sharika lahu, lahul mulku wa lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir guda 100 a rana ɗaya, ga falalar da zaka samu, sannan kuma Allah zai baka kariya ta musamman daga shaidan. Ko hadari ne zai same ka, wallahi sai ya zo maka da sauƙi. Ko wani abu ne da Allah ya kaddara zai same ka, albarkacin zikirin nan da ambatan Allah da kai, sai Allah ya kawo maka da ainihin wato sauƙi. A wata riwayar manzon Allah ya ce duk wanda ya ce subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi sau 100, duk zunubinsa an yafe masa a ranar. Me kake nema sama da wannan? Yanzu ba za ka yi wannan ba? Amma wallahi ka duba ka gani, ina tabbatar maka sai shaidan ya hana ka yi, sai ka yi sati biyu ba ka yi ba. Ka zauna ka lissafa subhanallahi wa bihamdihi 100. Ka duba malam falala azkar, wancan addu'ar kaza, wannan addu'ar kaza, wannan addu'ar kaza, falala kan falala kan falala, amma duka sai shaidan ya raba ka da shi, sai haɗa ka da wayarka, ka kwana kana chatting. Ko bacci baya zuwa mutum yana leƙe-leƙen wayar nan. Karfe 3 za ka mutum yana ta fafatawa, sai dab da asuba bacci ya ɗauke shi saboda shaidan ya hana shi zuwa asuba. La ilaha illallah, ghafla, rabkana. Allah ka kare mu da karewarka. Imam al-Hasan al-Basri yana cewa ku nemi wato jin daɗi da ɗanɗanon imani a cikin abubuwa guda uku. Ku yawaita sallah. Duk wanda yake so ya ji taste, ɗanɗano mai daɗi na imani. Ka san imani yana da taste, yana da ɗanɗano, amma ba mai sanin sa sai mai shi. Ba a sayarwa a kasuwa ustaz, ba a zuwa a bi a layi ana raba shi, ba a zuwa a sata, ba a kwata. Ɗanɗanon imani ba a zuwa a yi babakere. Aiki, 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 aiki da shi ake samu. Ya ce kuna so ku samu ɗanɗanon imani, ku neme shi cikin abubuwa guda uku. Ku yawaita sallah, as-sala, as-sala, nafila a gida, nafila a masallaci, nafila a shagonka, nafila a kasuwa, nafila a makaranta, sallah, sallah, sallah. Kaga Junaidu, mahaifiya ce ta yi mai addu'a. Annabi ya ce addu'ar mahaifiya ko mahaifi na sharri ko na alkhairi Allah yana gaggawan karɓa. Amma wallahi a Junaidu saboda tsabar sallah Allah ya kuɓutar da shi da mummunan addu'a da mahaifiyarsa ta masa. Allah ya kare shi. Mahaifiyarsa ce ta zo tana kiran shi, ta ce ya Junaid, ya ce ya rabbi ummi wa salati, ya rabbi ga mahaifiyata tana kira, ga darajar mahaifiya.
Ga kuma sallah ta ina yi, ga daɗin sallah. Junaidu ya kasa daina yin sallah, ya amsa mahaifiyarsa, yana ganin hakkin Allah ne, bari ya cika hakkin Allah. Kafin ya gama sallah ta tafi, ta yi zuciya, ta dawo washe gari, ta samu Junaidu yana sallah. Ta ce Junaidu, ya ce ya rabbi ummi wa salati, ya rab, ga mahaifiyata, ya Ubangiji ga sallata, a zuciyarsa yake ba da. Junaidu ya ce bari ya kammala sallah. Tsohuwan nan ta tafi. Junaidu ya manta cewa idan mahaifanka sun kira ka ko kana sallar nafila ne to yankewa ake, na farilla ne ba a yankewa. Da ta zo na uku ta kira Junaidu bai zo ba. Ka duba tarbiyya, ɗanta ne yana sallah amma ba za ta shiga ɗakinsa inda yake ba. Sai ta juya ta ce, wannan yaron ya Ubangiji kada ka ɗauki ransa sai ka nuna mai baƙin cikin haɗuwa da karuwa. Ba juninsa sallah ba, ba juninsa ibada ba, to ka sa ya ci karo da karuwa. Junaidu fa jeji ya je waje, ya gina ɗaki na itace, ya yi matakala a sama, bai da aiki sai sallah, sai dai fita ya nema abinci ya ce ya dawo ya sallah. Kuma wallahi hakan aka yi, sai da ya ci karo da karuwa. Aka yi wa wata ciki, aka ce shi ya mata, ta yi masa sharri. Almuhim sai da aka ɗauko shi aka kawo shi gaban sarki saboda addu'ar mahaifiya. Amma Allah ya tsare masa mutunci saboda albarkar sallar da yake yi, sai Allah ya ƙara mai daraja akan wannan kes ɗin da ya faru. Ku yawaita sallah, ba abu mai daɗi irin sallah. Jama'a, sallah tana da ɗanɗano, sallar dare tana da daɗi, sallar walha tana da daɗi, sallar nafila yana da daɗi, riƙe zikirin sallah da wuridin sallah yana da daɗi ga wanda Allah ya rubuta masa dace a kai. Wallahi al'azimu ina gaya muku, kamar yadda na faɗa, ba abu ne da ake sayan sa a kasuwa ba, ba kowa yake samun shi ba, rabo ne. Wani yanzu zai ji wannan magana sai ya ji kawai kamar ɓata lokaci ne, kamar zarance ne, bai shi da rabo. Amma mai sallah, mai sallah wanda ya saba yana nafila, malam in bai yi ba ji zai kamar bai da lafiya, musamman sallar dare. La ilaha illallah, mantawa kake da komai wallahi, ka ji ga ka ga Allah. Amma waye yake iya yi? Abdullahi dan Umar ya mafarki, ya ce gashi an nuna mai wutar jahannama, an sa mutane a layi, ana ta sa su, ana ta turawa, ana ta sa su, sai da aka zo kansa sai ya farka. A tura wancan a kuɓutar da wannan, a tura wancan a kuɓutar da wannan, ana zuwa kansa sai ya farka. Ha, sai gan shashin fada, sai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kaji kaji abin da ya faɗi. Manzo Allah ce ni'mar rajulu Abdullah law kana yusalli min al-layl. Ma dalla da bawan Allah mutumin kirki Abdullah Ibn Umar, ina ma da kana sallar dare. Malamai suka ce sallar dare tana hana mutum shiga jahannama. Ka ware sallaya, ka ware wurin sallah a ɗakinka, a turakarka, duk inda za a buga a je a dawo, inda da lafiya da dama tashi kai sallah. Ita ce ibadar da aka ce ko mutum bai yi ta ba, inda ya saba yana yi, ranar da makara ciwo ya hana shi ko tafiya, Allah zai ce mala'iku ku ta rubuta masa a matsayin yana yin sallar nan. Sallar dare tana da ɗanɗano, sallar dare tana da daɗi, tana da falala. Annabi cikin dare yake tashi ya tafi gidan yassa Fatima, gidan Ali bin Abi Talib. Ya je wata rana tsakar dare, sun rufe ƙofa suna bacci, ya ƙwanƙwasa ƙofa. Su Aliyu suka ce wa yake buga ƙofar nan? Suka zo suna duba, sai suka babban bako annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yana zuwa bai tsaya ko ina ba sai tsakiyar ɗakin su, akan shimfiɗar su ya zauna tsakanin Fatima da Aliyu. Ɗayansu ya ce sai da na ji sanyin tafin kafan annabi a jikina saboda sanyin dare. Kun san me ya ce musu? Ku yaran nan kuna tashi ku yi sallah da daddare kuwa? Kurin abin da ya tambaye su kenan. Ku yaran nan kuna tashi ku yi sallah da daddare kuwa? Kawai tashi ya tafi. Alaihi salatu wassalam. Abu na biyu ya ce ku nemi samun ɗanɗanon imani da zikiri, wanda shine nake magana yanzu a kai. Abu na uku, wa qira'atul Qur'an, ku yawaita karatun Qur'ani. Duk mai karanta Qur'ani akai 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 da yawa, to.
To insha Allah zai samu ɗanɗanon imani. Kuma waɗannan su ne zikirin. Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Allah ya ce duk wanda ya ƙaurace wa ambatona yana da rayuwa mai kunci. Ba sai na fassara maka rayuwa mai kunci ba. Wa man a'rada an dhikri, baka zikiri, baka damu da zikiri ba, ba shine sha'aninka ba, za ka yi rayuwa mai kunci, in ji Allah. Bakin ciki ya dame ka, asara ta dame ka, bacin rai ya dame ka, kowa yana samu ya dan huta, kai baka da hutu. Gashi dai kana rayuwa, ga riga, ga wando, ga gidan zama, ga mota mai tsada, amma baka jin daɗi. Wallahi ya ƴan uwana, akwai mutanen da suna rayuwa ne kawai yanda kawai dai suna rayuwa, amma magana daɗi ba sa jin daɗi, ba san daɗi ba. Ko mace tana rayuwa ta ce ai ita kwata kwata ba ta san daɗin rayuwa ba. Kowa ne yana rayuwa, Allah zai iya tara maka komai ya cire maka jin daɗin rayuwar, amma mai imani, mai ambaton Allah, ba shi da dank. Wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Qur'ani ya ce sai mun tashe shi ran tashin kiyama makaho, zai tsaurin ido ya ce wa Allah, ya rabbi lima hashartani a'ma, ya Allah dan me za a tashe ni makafo, wa qad kuntu basira, alhali a duniya ina kallo, ina da ido. Qala, Allah zai ce da shi, kadhalika, kamar haka, atatka ayatuna, ayoyin mu suka zo maka, aka yi maka wa'azi, aka yi maka gargaɗi, aka ja maka kunne, aka yi maka fada, fa nasitaha fataraktaha, ka ƙi ka karanta ayoyin, ka ƙi ka yi wa'azi, amfani da wa'azin, ka bar abin da aka gaya maka, zuciyarka a ƙeƙashe, zuciyarka a bushe, ayi a gama, ayi a gama, ayi a gama, mu tafi harka, harka, harka. Akwai harka a cikin kiyama, akwai kwanciyar kabari yana gaban ka wallahi. Wa kadhalika al-yawma tunsa, kai ma yau haka za a rabu da kai a barka, ai banza da kai, saboda a aratta an dhikrillah. Annabi Yusufa rijiya aka dungume shi da ransa, aka ɗauke shi aka tsunduma shi a rijiya. Yusuf alaihi salam, ba ku karanta kisa Annabi Yusuf ba? Yana fadawa cikin rijiya, ka san me? Wallahi zikiri yayi. Yaushe zan zo wata damuwa ta dame ni ba zan yi zikiri ba? Yaushe zan zo wani bacin rai ya dame ni ba zan yi zikiri ba? Yaushe wani zai sa ni a gaba ba zan ambaci Allah ba? Yaushe wani zai zo ya dame ni a rayuwa ba zan kira Allah ba? Yaushe zan yi wata rayuwa ina jin ban da kaza, ban da kaza, ba zan kira Allah ba? Rijiya yana tsunduma, wallahi Allah ya tuna, kuma wallahi sai da Allah ya kuɓutar da shi. Yana fadawa, ashe rijiyar tana da kogo da wani dutse, kawai sai ya dira akan dutsen. Ga ruwan yana gani, ga shi ana ɗiban ruwa. Ana nan sai wasu suka zo ɗiban ruwa, matafiya suna leƙa sai suka wani mutum kyakkyawa a cikin rijiyar, suka ce a a a, yau mun yi tsuntuwa. Suka zira, suka yi mai magana, suka ce kama ka fito. Me ya fitar da shi? Ambatan Allah. Nabiyullah, annabin Allah, ya kuɓuta da zikiri. Annabi Musa alaihi salatu wassalam da ya zo yana roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, ya ce Allah ya haɗa shi da ɗan uwansa, Allah ya buɗe masa bakinsa, Allah ya bashi wanda zai taimake shi a da'awa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani. Ya Allah ka warware i'ina, tamtama, fa'a ita ce i'ina da take harshe na, yafqahu qawli, don mutane na su rinka fahimtar zance na, su rinka gane wa'azina, su rinka gane karatuna. Waj'al li waziran min ahli, ba ni waziri cikin yan uwana, iyalina. Haruna akhi, dan uwana Harun, ushdud bihi azri, ka karfafe ni da shi, wa ashrikhu fi amri, ka bashi annabta kamar yadda ka bani. Lesh, saboda me? Kai nusabbihaka kathira. Ya Allah, dan mu rinka yin tasbihi da yawa da ni da shi. La ilaha illallah. Wa nadhkuraka kathira, kuma mu rinka ambatanka da yawa da ni da Harun. Duba duk wannan shimfiɗar da ya gaba ɗaya, menene abin da yake buƙata a bashi ɗan uwa da zai taimake shi? Kai nusabbihaka.
Me nusabbihaka? Subhanallah inda baka iya yi yanzu. An idar da sallar farilla kama an soke ka da allura, put ka tashi ka fita. Me za ka yi ƙarshen ka dai? Waya ce za ka duba, WhatsApp ne aka turo maka ko text message, wataƙila ma zagin ka wani yayi. Kai ba kai zikiri ba, ka je ka buɗe zagi. Tasbih wa nadhkuraka kathira. Ya Allah, za mu ambace ka da yawa, da yawa, da yawa. Kaji kathira, nusabbihaka kathira. Dama na gaya muku zikiri mai ake so a yi da yawa. Wa nadhkuraka kathira innaka kunta bina basira. قال قد أوتيت سؤلك يا موسى ولقد مننا عليك مرة أخرى. Allah ya ce tambayan da kai, roƙon da kai, duk an baka gaba ɗaya. Annabi Musa ya rayu yana zikiri. Annabi Yunus, annabin Allah, Allah ya jarrabe shi. Yunus ibn Matta an tura shi zuwa ga mutanen Nainawa, ya je musu wa'azi, ya musu wa'azi, ya musu wa'azi, ba su ji ba. Ya ce Allah, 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 ya kira su Allah, ba su karɓa ba. Suka yi zuci, suka tafi suka bar shi, sai ya fushi, ya ce ya bar garin. Me yasa ya fushi annabi Yunus? Yaya zan zo ina yi wa mutane kira, ina kiran su ga Allah, sun ki su ɗauka? Sai zuciya sai tafi. Tafiyan nan da zai, sai ya je bakin kogi, ashe jirgi zai hau ya tafi, da zai tafi da kafa ba. Ya je ya hau jirgi. Yana hawa jirgi, ashe masu jirgi ana tafiya sun yi overload, jirgi ya nuna fa zai kife. Da ƙarshe masu jirgi suka ce dole sai an cire mutum ɗaya ya sauka. A ina? A tsakiyar teku. Waye zai sauka? Kowa ya ce shi bai zai sauka ba. Sai aka ce ayi ƙuri'a. Annabi Yunus ya ce ayi ƙuri'a. Aka yi, ana yin ƙuri'ar, malam, sai ta faɗa kansa. Ya ce bismillah, sai ya tsunduma cikin kogi. Yana tsunduma, ashe kifi bakinsa abu da kurin sai ya haɗe shi. Malam, ka san girman kifi? Akwai kifayen da girman su baki bai zai iya bayani ba wallahi. Halitta Allah ce a kwance a cikin ruwa, Allah ya barwa kansa ne don ya haɗiye mutum, karkai mamaki. Akwai kifin da zai iya haɗiye jirgi ma. Kawai sai ya ji shi a cikin cikin kifi. Me ya faru? Yana dubawa ya ga duhun cikin kifi, kuma Allah bai kashe shi ba, bai mutu ba. Ya ga duhun cikin kogi, kawai sai ya kama tasbihi wallahi. Wa inna Yunus lamina al-mursalin iz abaqa ila al-fulk al-mashhun fasahama, kaji, fakana min al-mudhadina. Shine maganar ƙuri'ar kenan ya fada, ƙuri'ar ta fada a kansa. Faltaqamahu al-hutu wa huwa mulim. Me wa huwa mulim? Ashe Allah ne ya zarge shi cewa dan me na tura ka wa'azi, wa'azi mutane sun ki su karɓa, za ka yi fushi. Ba a fushi, ji ko ma ka je ka ci gaba da yin wa'azi. Wai wannan fushin da ya yarbar mutanensa shine Allah ya jarrabe shi ya sa kifi ya haɗe shi. Allah ya ce falaula annahu kana minal musabbihina, da ba dan annabi Yunus ya zama cikin masu yin tasbihi ba, tasbihi, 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 la labitha fi batnihi, da zai ta zama a cikin cikin kifin nan ila yawmi yub'asuna, har zuwa tashin alkiyama. Me ya kuɓutar da shi? Tasbihi. Na man na gaya muku zikiri yana kuɓutar da mutum daga dukkan bakin ciki da bacin rai. Ya rab, ka sanya mu cikin zakirin Allah kathiran wa dhakirat. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimina min kulli dhanbin wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.